Mun san ina jin a wajen su bakwai ya siya a Fage yake hawa. To na kai shekara ɗaya da rabi ina bibiyan ana posting ɗin shi, amma dai ba a taɓa furtawa cewa mashin mai suna kaza ba. So na ce to daga nan fa sai abu ya canja. Wallahi ƙwaya 300 na kawo. Ɗiba huɗu aka yi ya ƙare. Sai na kawo wanda suka fi su guda 1,000 da 1,500. Watan shi 4 ya ƙare. Yanzu sai muka sake kawo kaya da yanayin kasuwa, kasuwar zubin sai a hankali. Still kuma sai muka ga ana tabin abu. Da mutum ɗaya ne wani irin comment ya ce wannan ai kayan rara rara ne. Na ce to gaskiya mun bashi kamfanin gaba ɗaya. Ka fahimta? To shine abin da ya sa kenan yanzu muka yi deciding, dan na ga na Zakiya da ya zo wajen mu, na ce na Zakiya, kana da hanyar da zaka samu mana ciyaman? Ya ce yana da shi, sai ya kira sunan ka. Sai ce to alhamdulillah. To sai muka yi shawarar mu karrama ciyaman don ya mana abin da kuɗin mu ba zai mana ba. Ya yaɗa mana kayan mu, duniya ta san shi. Da yanzu dai mashin mai caji ne ya ce maka ya siyar da adadin na Weekend, a'a, ya dai duba record ɗin shi. Wallahi ya duba record ɗin shi. Da yanzu na ce maka a Afirka, a Najeriya mun sai da over 3000 coin ba mu aka siya. Kuma mai girma ciyaman, saboda kana da uzuri, bari mu miƙa maka abin da muka yi niyyar mu kawo maka gudunmawa namu farin ciki dan ka mana talla, ka mana talla, ka mana talle wanda baka sani ba, yau mun bayyana maka shi. Aikin alkhairi da mun kana yi baka sani ba, to kayan aikin alkhairi baka sani ba. To mun zo mu karrama ka akan gudunmuwar da kai mana ba ta tare da sa ne mun sa ka ba ko mun ce kai. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A madadina na shugaban kamfanin Weekend gaba ɗaya na West Africa, zan miƙa maka mukulli wannan babur. Muna maka godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Kuna ji da jama'a, yanzu Weekend ina ya zama guda biyu, da babba da ƙarami. Na san kuma in sun yi wani, in sun kawo wani babba ma su kawo mu.
Insha Allah.
Ga dai Weekend sabo yanzu.
A ɗau tambarin sosai.
Ya, wannan mashin za su ai za su ga Allah da mu ma za a ga abin da za mu iya.
To muna godiya ciya.
Izinin Allah, wannan kamfani muna fatan masu cin abinci a ciki su ƙaru.
Insha Allah.
Da izinin Allah za mu yi iya bakin gwargwado.
To muna godiya.
Zan ta gudu da mashin ɗin nan.
Kuma yanzu abu ne bani farin ciki, muna jiran ciyaman, sai kuma gashi da yara still akan Weekend ya sake. To waye na ce to ko a koma sake karo wasu.
Ai jama'a, alhamdulillah, mun gode.
To muna godiya.
Akwai ƙananan su.
A wannan shine ƙarami, daga wannan shine 01, akwai 02, shi bike ne irin na masu gudu, ƙato, yara ba sa hawa.
Amarya fa tana ci gaba da baza capacity a unguwar Asokoro. Magana ake ta maƙociyar gwamnoni. Eh mana, ni kai na fa yaron amarya ne a cikin Asokoro. Yes, saboda haka ki fito. Eh, yau kin ganni da kota, da kota fiyo ta ganni. Eh mana. Eh, magana ake ta maƙocin gwamnoni. Ba na fitowa saboda ana nan ana hayya hayya. A nan na Valley Estate, Asokoro. Yar lele.
Celebrity.
Yar lele. Hey.
Sannu.
How are you?
I'm fine.
Yes.
Amarya, sannu.
Thank you so much. Thank you so much. So nan, saboda nan a unguwar Asokoro nan, ya sunan nan gurin?
Amiya Home of Grills.
To duk sati, duk sati muna nan. Duk weekend din duniya. Yau sun ba da budget ne, sun ce a musu talla. Ba zai yi kullum muna cin abu a guri, muna jin daɗin abu ko ba ma tallansa ba. Saboda haka mu je ciki.
I'm happy to see you guys. I'm so happy, G Fresh.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you. I'm looking so sweet. Just say I'm looking so sweet.
Okay, you're looking so sweet.
Yeah, thank you, my dear. To kullum muna nan, yanda kuka gan mu nan gurin. Me sunan street ɗin nan?
SB Abubakar.
SB Abubakar?
Eh.
To ku ƙara gaya wato na Valley cikin Asokoro. Eh, in shege ya hauro, ya hauro, ya hauro yanzu.